Wani abu ba.
A 2015 ba kun ce kuma kun yi murna da wanda ya tafi ba?
Gaskiya ne.
Yauwa, kuma ka ce shi ne na farko?
A shi ne na farko, Alhaji. Amma dai
2015 ba gwamnati ce mai ci kuka kada ita ba, kuma kuka yi murna da ya tafi?
Eh, muka yi murna da ya tafi. To amma kuma daga ƙarshe fa wasu abubuwa ba su biyo baya ba. Tunda a matsayinka na ɗan Najeriya, ni ba sai na fassara ba, ya kamata kai ɗan jarida da ka fi ni sanin watan leƙe-leƙe kasancewa menene ya biyo baya daga ƙarshen Goodluck, me aka ringa faɗa mishi. To ala kulli halin, mu abin da muke cewa, wallahi mu 'yan arewa muna nan tare da Ahmad Bola Tinubu, ko Buhari ina tare da shi ko baya tare da shi, mu 'yan arewa muna tare da Ahmad Bola Tinubu da gwamnoninmu na jam'iyyar APC gaba ɗaya. Domin dama za ka ga a wajen firamare ma, ai ba Buhari ne ya tsaida Ahmad Bola Tinubu ba, gwamnoni suka taimaka Ahmad Bola Tinubu a lokacin. Ai Ahmad Bola Tinubu ba candidate ɗin Buhari ba ne, amma Allah ya fi ƙarfin shugaba Muhammadu Buhari tare da 'yan kanzaginsa. Allah isa shugabanni gwamnoni suka ce za mu rama halacci da halacci, irin halaccin da imana. Don haka yanzu za mu rama Ahmad Bola Tinubu.
Wai da ana tunanin a siyasance Buhari ya mallaki kwamanda da idan ya mai tsawa ya ce kakkai ta zauna. Yanzu idan ya fito ya ce maka kakkai Bola Tinubu, shi ma baya yi, ba za ka yi hakan ba, ba za ka yi da'a ba?
A wannan Buhari ba shi da kimar da zai ce mun kan ne Ahmad Bola Tinubu a yanzu. Ba shi da ita.
Kima fa ka ce.
Ba shi da kimar da zai ce mun kan ne Ahmad Bola Tinubu da Kashin Shatima. Bai da wannan kimar a wajena.
Ka shiga har wuya dai kenan ko?
Wa inda na shiga har wuya a tafiyarsa, a tafiyar Ahmad Bola Tinubu nan ma na shiga har wuya. Ina gaya maka babu wani mahaluki da zai tsame ni daga tafiyar Ahmad Bola Tinubu. Ai mu duk ina muka gaskiya nan muke. Kuma kullum na faɗa talaka, na zauna da Ahmad Bola Tinubu. Nake cewa na farko mutane suna kuka da kai lokacin mulkinka. Akwai 'yan arewa da 'yan OPC suka kashe da yawa. Ya ce na ji, a mulkina ne. Ya ce to bari in baka misali ɗaya. Kun yi Boko Haram a Maiduguri. Waɗannan matasa gwamnan ya iya control ɗinsu ko sarkin Borno ya iya control ɗinsu? Na ce a'a. Ya ce to da OPC da 'yan Boko Haram uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, mutane ne masu wata aƙida ta su zubar da jinin al'umma. Ni ba ban tsira ba a lokacin. Wa inda gwamnan Borno da sarkin Borno ba su tsira ba a wajen waɗannan yaran. To haka ni ma da gwamnati na da duk sarakunan da suke Lagos ba su tsira ba wajen waɗannan yaran. Mutuƙar ta'addancin da suke yi a siyasa ba za ka goyi da bayansu ba. Ice ni kaina ai sai da aka ƙara min tsaro. Kuma sun sha kai mini farmaki akan hanya. Ice to don haka wannan magana 'yan arewa sun fahimce ta, waɗanda ba su fahimci yaya harkar waɗannan yara take ba. Na ce gaskiya ne. Ice kuma ka sani a lokacin Umaru Yar'Adua ina gwamna. A jarida na gani wasu mutane suna da buƙatar ruwan sha da sauransu, lokacin ban zama gwamna ba. Ko kuma na zama, Tinubu yake gaya min.
Tinubu ke gaya ma.
Yace na bada gudunmawa, aka je aka rasa waye yake, sai da ƙyar ma tukunan ce kada a faɗa. Daga ƙarshe aka ce ai Ahmad Bola Tinubu ne yake. Yace ina da abokanai 'yan arewa, ina da yara 'yan arewa, ina da su a cikin Fulani, ina da su a cikin Hausawa, ina da su a cikin Yarabawa, ina da su a cikin Igbo, ina da su a cikin 'yan South South, ina da su a cikin dukkan wani yare da ka sani. Yace bari in baka misali. Laya ai ɗan arewa ne ɗan uwanku, kuma ka san mu ma muna da bambancin yare na Yarabanci. Da Bayaraban Ilori da na Lagos ba ɗaya muke ba. Yace na ɗauke shi na bashi kwamishina, wannan yanzu shine minista a lokacin shugaba Muhammadu Buhari. Yace sannan na biyu, shugaba wanda ake kira vice president yanzu Osinbajo. Yace kwamishina na ne na shari'a, ɗan Abeokuta ne. Na ɗauke shi na bashi, yau gashi shi ne mataimakin shugaban ƙasa, kuma ni na ba da shi mataimakin shugaban ƙasar. Yace idan ka je Kogi akwai wannan ɗauka kwamishina. Haka kuma a yanzu gwamnatin nan ɗan Daura garin su Buhari kwamishina ne a cikin gwamnati na. Yace.
Domin gwamnati na ce ni na kafa. Wancan da ike yana ganin ya sha giyan mulki, gani yake ya fi ƙarfinmu. Muka zo muka ce masa ba za mu tsaye da shi ba domin ya keta dokoki na Legas da al'ummar Legas da muka shimfiɗa masa.
Amma baka ji abin da Ambode ya taɓa cewa ba, cewa kamar haraji Tinubu ya ɗora masa shi yasa suka ɓaɓe?
Wannan zancen wofi ne. Da can bai san an ɗora masa harajin ba a shekara 4.
A gabanka aka yi.
Ai ka rabu da mutumin da irsa kujerarsa. Kuma wannan lokaci in ban da Ahmad Bola Tinubu ina da ƙarfin watan jama'a. A haka ba za ta faru ba.
Mai sauraro, tattaunawa.